Sunana Lamido Abba Soron Lauyan gwamnatin jihar Kano
Lauya.
To gashi an ce ita wannan wato tuhume-tuhumen da kuka yi gabaki ɗayan su ma ba a kan ka'ida kuka yi su ba.
ne.
Me za ku ce game da wannan?
To ai wannan zancen su yake yi. Ai mu muka yi cajin nan, mun san me muka yi. Sashi na 382 ba a cikin baka. Ai a sarari yake. Kuma sashi na 222 da 202 zuwa 200 da 302 shi ma ga ka'idar da caji yake. Kuma cajin daidai yake, kuma ma an fice wannan gabar ai.
To ai yana magana akan cajin yayi hannun riga da zargin da ake yi.
Ba haka bane, ba haka bane, ba haka bane. Ya karanta cajin ya gani, gashi a kusa da ni. Ba haka bane, cajin mu daidai yake.
Ku daga ɓangaren ku ya kuka ya abin yake?
Wannan aizanci ne. Ai ya tsaya yayi magana wacce ake kai a kai, ba wai a ɗauke kan hankalin abin da ake kai ba.
Barista, kana ji yana ta kawo dalilai fa na shari'a.
Na ce me da ya ce me? A bai ce bai, ai bai, gashi na kalubalance shi, bai faɗi kes ko guda ɗaya ba.
Ya faɗa cewar manyan kotu.
Da ya ce me? Da ya ce wane kes? Da ya ce wane kes?
Duba da irin shari'u irin waɗannan.
Kamar wanne? Kamar wanne?
Ya faɗa ai Ya faɗa.
Da ya ce kamar wane kes? A'a, da ya ce wane kes?
Ya kafa hujja da kundin tsarin mulkin ƙasa.
Ya ce kundin tsarin mulki ya ce ba za ka hukunta mutum ba har sai ka bayyana masa da tuhumar da kake masa, sai doka an rubuta ta, an ce kuma ga punishment ɗinta. Kuma da kansa kaka manta, bai yi sa bai karanta si sashi na 382 ba cikin baka a ƙasan, ai ya fassara menene ɓatanci ga annabi. Kuma abin da nake so ka fahimta a nan shine, shi yanzu Abdul Nasiru Kabara ai a gaban ku ya faɗa, ya gaya wa kotu cewa duk kalaman nan da ake tuhumarsa da shi na ɓatanci ga annabi ba wanda bai faɗa ba. A gaban ku ya faɗa.
Amma ya yi magana cewar kore su shi yake yi.
To ai da yake magana cewa kore su yake, amma ya tabbatar da cewa lafazi ne babu, amma shi ma'anar da akwai ma'ana a ciki.
To amma ai kuma yanzu ta tabbata kamar yadda lauya ya faɗa cewar da ma'ana kuka yi amfani a caji.
Ba ai kai da Allah, kai ba lawaya bane. Akwai wata magana da lafazi aka karanta caji ko da ma'ana aka karanta caji? An ce wane ya ce babu kaza a cikin hadisi kaza, ma'ana ce ko lafazi ne? Tambaye ka nake, ma'ana ce ko lafazi ne?
Ma'ana a cikin tuhumar ku ta huɗu ya kawo shi ma inda kuka ce kun kawo abin da ba haka ya faɗa ba, kamar kuka yi amfani da ma'ana.
Kana kotun aka saka abin da shi ya gabatar a kotu wanda ya tabbatar da maganar cewa ya jingina annabi wannan magana, ko baka ciki? In kana ciki ya zaka ji.
To kasancewar yanda ya yi muku suka akan wannan cajin da kuka gabatar, ba ga kuma kun ɗauko wannan cajin kun karanto shi cewa ga ka'ida, ga yanda yake a rubuce a gaban cewa yana kan gaskiya.
Ai ka ga A ba haka bane, ai baka sani ba, ai an shige wannan matakin. Sashi na 303 na ACJL wanda shi lauya Dalha bai faɗa wa kotu ba, inda ya karanta shi zai ga kotu an shige wannan gabar ma ba akan wannan ake ba. Shi caji da kake gani.
Yanzu me fatan ku a rana ya yau?
Ai baka sani ba, mu fatan mu mun gama kes ɗin mu, kuma muna roƙon kotu nan gaba ta yi convicting ɗin Abdul Jabbar. Amma ni na tabbatar maka wallahi kotu an tabbatar da laifi akan Abdul Jabbar bisa waɗannan shaidun da muka gabatar. Ai babu zancen sallama, ai ba wani zancen sallama, ba wanda zai sallame domin an tabbatar da laifi a kansa.
Kamar yaya in kana sai an tabbatar kamar fa kenan?
Mun gabatar da hujjojinmu gaba ɗaya gaban kotu gaba ɗaya, kuma kotu
To su hujjojin naku kotu ta ce ta karɓe su?
Za ka gani insha Allah kotu za ta karɓa. Wannan shine.